Uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta tofa albarkacin bakinta a karo na farko, inda ta bayyana cewa nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu nufi ne kawai daga Allah. Aisha Buhari ta ƙara da cewa ta kwatanta nasarar Bola Tinubu na jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa da aka kammala da cewa nufi ne kawai daga Allah, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Najeriya ya rawaito cewa Aisha Buhari ta bayyana haka ne a lokacin da ta karɓi baƙuncin uwar gidan zaɓaɓɓen shugaban ƙasar, wato Sanata Oluremi Tinubu, da kuma mai ɗakin zaɓaɓɓen mataimakin shugaban ƙasar Hajiya Nana Shettima a wani ziyarar godiya da suka kai mata a Aso Rock, inda ta ce duk da bambance-bambance na ra'ayi, mun karɓi nasarar da cewa Allah ne ya nufe ku da ita. Tun da farko dai Sanata Oluremi Tinubu ta faɗa wa manema labarai da suka taru cewa sun je fadar shugaban ƙasar ne domin gode wa mai ɗakin shugaba Buhari saboda irin goyon baya da ta ba su wajen ganin APC ta samu nasara a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar. Zaman dai ya samu halartar matan wasu gwamnonin APC da ƙawayen matar shugaban ƙasa. A nan muke roƙon Ubangiji Allah ka kama hannun Tinubu, ka sa shi ya yi aiki na alkhairi wanda zai ciyar da ƙasarmu Najeriya gaba, musamman ma yankinmu na arewacin ƙasar. Amin summa amin. A nan muke roƙo dai idan wannan shine karonku na farko da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.